Walha lil mubalaga. To ruwaibidatu da aka ce, to na mubalaga ne. To tasgirin rabida, ruwaibida, wato mutanen da suke kiwon ƙasƙantattun dabbobi, har a ji su sun zo kuma suna maganganu manya-manya waɗanda suka shafi al'umma. To duk sanda kuka ji haka, to alama ce daga cikin alamomin tashin alƙiyama. Amma a ƙashin gaskiya, saboda Allah ko, hadisan guda biyu ne. Ni ina ga bai dace a fassara ɗaya da ɗayan ba. Don haka shi ma Bagawi da ya kawo ɗayan, ya kawo fassara, sai ya ce wakila. Ya yi haka ne don ya ba da amana ta ilimi. Amma ba haka ba, yadda ƙananan mutane makiwata waɗanda da ba kowa ba ne, suna kiwo a daji, suna yawo tsirara, ba takalmi, ba kaza ba kaza, za su zo su waye gari nan gaba suke gasar tsawaita gidaje. In kuka ga haka, alama ce ta tashin alkiyama. To wannan alama sai ku aje ta, ɗaya daga cikin alamomi ne. Na biyu, mutanen da da ba su kai a saurare su ba, a waye gari su ne ke fitowa suna magana. To wannan ma wata alama ce ta tashin alkiyama. Saboda haka kowace alama mai zaman kanta ce. Ko kun fahimta, jama'a? Misali jama'a, yanzu dukkan mu talakawa da in aka ce sarki zai yi tafiya, ni da wayauna na gani a lokacin marigayi, Allah ya gafarta mishi, Sarkin Zazzau Aminu, idan zai wuce can wajen Sabon Gari, nan wajen anguwanmu NTC Tabako, iyayenmu fitowa suke fa duk su yi kneel down su yi haka. Kowa zai yi kneel down ne wallahi in zai wuce ƙarfe 5 na yamma ko. To tun kafin sallah azahar za a ce sarki yau zai yi tafiya, zai wuce ta wajen NTC ta.